Eh fa, kuma yana da wahala fa. Ba sosai ba. Ya ce me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai sun sani, sun sani yana da wahala kaga dan fim ya aure 'yar fim. Ana yi ka, amma da wahala. Me yasa? Me yasa? Ha?
Ah, to ai malam, magana ta Allah, magana ta gaskiya. Babu wani dan fim mai hankali da zai auri 'yar fim. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu 'yan fim ne kuma muna cikin harkar, ba abin da ba mu sani ba. Malam, duk lokacin da kaga ana zagin masana'antar Kannywood, matan su suke janyo mana. Kuma kaso 80 ko na ce 90 na 'yan matan Kannywood karuwai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawanci 'yan matan Kannywood karuwai ne, tunda mu akwai abin da shaɗin ne mana, akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Kai, akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Ba wani maganan boye-boye. Ai 'yan matan nan tantire ne yawanci. Kuma ai abu ne gashi nan a faranti ai, ko ba gaskiya ba? Kuma ni abin da nake so mutane su gane, so da yawa mutane suna jin haushi na. Kwanaki haka muka haɗu da wata a cikin Nafe, ta ma yi aure da goyo. Ta ce mun na gane ta, na ce a'a. Wai ita ce kwanaki ta kira ni a waya, tana so ta shiga harkar fim. Na ce mata ta je ta yi aure, ita kuma tana so ta yi sana'ar kaza kaza. Na ce mata, baiwar Allah, abin da yasa bana ni dai ba zan jagoranci wata mace ta shiga harkar fim ba shine mu mun san akwai ƙazanta a cikin sana'ar. Akwai na kirki, akwai na ƙwarai, amma wallahi ƙazantar ta fi yawa. Kai, ba maganar matan ba, mazan ma nawa 'yan daudu a ciki? Kai jama'a, wasu ma fa kawalai ne kawai, ba za mu kira suna ba, ba ruwanmu. Kuma wannan abin lamarin bai shafe mu ba, tsakaninsu ne da Allah. Amma nawa a cikin 'yan fim ɗin wanda su suke ɗaukan 'yan matan ma suke kaiwa wasu manyan su je ana lalata da su, ana ba su motoci da kuɗaɗe da waye da waye, duk mun sani. So amma kuma jama'a, magana ta Allah, ni dai ina kira ga duk wata mace da take sha'awar ta shiga harkar fim, shawara ce amma ba umarni ba, ki haƙuri ki zauna a gidan iyayenki. Na rantse da Allah, harkar fim, musamman a gurin ƴa mace, wallahi marmari ne daga nesa. A haka gashi nan zai shiga muku rai, akwai shiga rai, amma wallahi tallahi za ku yi nadama. Kun fahimta ai? Dalilin a nan shine, na farko, idan ke dama ba 'yar iska ba ce, to wallahi zai wuya ba ki lalace ba. Na biyu kuma, dama yawanci ma wasu matan sun fi ƙarfin iyayensu ne, gudowa suke yi ma daga gidajen iyayensu su zo su shiga harkar fim ɗin. Duk mun sani. So saboda haka mu arewacin Najeriya mu yi hankali, musamman da tarbiyyar mata. Shi yasa a social media idan na ga mace ta fito tana nuna tsaraicinta ko tana maganganun batsa a media, wallahi tausayi take bani, saboda rayuwar ma gaba ɗaya a nawa take. Amma a haka sai a ce mana ina ruwanka, ka yi sabgar gabanka, ka yi waye. Ba zai yiwu ba. Yau malaman mu, malamai da suke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, su ma suna zaɓen wanda suke faɗawa gaskiya. So ba zai yiwu ba. Dole mu fito mu kare addinin mu da al'adar mu. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Shugaban ƙasar America, ina ji Trump shine ya fi shigowa cikin tsari, ko Putin ko. To duk cikinsu ban taɓa ji wanda za a yi siyasa ya zo ya ce dole sai an zaɓe shi ba. Sai a nan gurin Dauda Kahutu Rarara yake cewa lalle 'yan Kannywood sai sun yi zaɓe. To za ka dinga gane approach ɗinsu. Ni da aka faɗi wannan magana, wallahi sai da na yi sujjada na gode wa Allah. Da ina cikin wannan, ban san yadda zan iya haɗa ido da mutane masu mutunci ba.
A yanzu a matakin da ake ciki da ya ce wajibin ku ne ku fito ku zaɓi APC daga sama har ƙasa, kai a wane mataki kake?
Kiran ma da nake yi, ni kira zan daga jam'iyyar APC su san cewa wannan mutumin ruguza musu jam'iyya yake, ba ma haɗa kan jam'iyya yake ba. Zan iya gaya ma cewa 'yan Triple R gabaki ɗayansu ba su fi su 350 ba. Ya mutum 350 su ne za su zo su ba wa mutum miliyan 14 ko 15 doka? Don na imanin tuntuɓa da muka dinga samu daga different mutane a cikin masana'antar da wajen masana'antar wanda suke so mu tafiya tare da su, wallahi tallahi ban san adadin su ba, dan wayata ni mutuwa take da amsa kira ma. Amma ni adadin yan Triple R na san mu 250 ne ko 300. To banda wannan 300 ba wanda yake son tafiyar. Kuma a cikin 300 na imanin mutum 150, wallahi talla ba da zuciya ɗaya suke zaune a ƙungiyar ba. Allah Allah suke samu wata dama su buɗa su batta, saboda na san iyalansu ba sa son tafiyar, iyayensu ba sa son tafiyar, abokanansu ba sa son tafiyar, kai addinin su ma baya son tafiyar.
Na sha faɗi cewa abin da nake faɗi a siyasa ra'ayi ce. Idan mutum ya kawo siyasa, ai siyasa ba da gaba ba. Har na bada misalin wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Albani. Lokacin da muke ta ihu muke son shugaba Buhari, APC muke, APC muke, APC muke, a lokacin ya ce shi dan PDP ne, kuma ba zai taɓa canja daga PDP ba. To kaga ka gane cewa duk dai ƙarshen hankali da nutsuwa a matsayin malantaka, wannan ya kai ƙololuwa. In dai shi zai hangen cewa shi siyasa ra'ayi ce, to abu kowa ya ra'ayinsa, amma fa ba ra'ayi irin na 'yan Triple R ba. Saboda idan suka kawo mutum suka ce a zaɓe shi, lalle kamar ka tura mutum ne. Na je Ibrahim Birniwa yana magana, kamar ka bawa Bello Turji ne tallar Rufaida Yogurt. To in ka ba Bello Turji tallar Rufaida Yogurt, duk farin jinin da Rufaida yake, wallahi ba wanda zai ƙara siye. Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, tsohon memba wanda ya ajiye a ƙungiyar Triple R.
Kamar akwai zargi a kan ku na cewa kun ci amanar ƙungiyar Triple R, shi yasa aka kore ku. Me zaka ce akan haka?
Ko kusa ko alama, a rayuwata ma wannan ban san irin tsarin nan ba na cin amana, wannan ba layi na bane. Kuma ni na alkawari tare da ni da su, don mun rabu amicably, kamar yadda na faɗa a hirata ta farko, wanda na ce ni idan ne mu'amala da mutum, babu ta dalilin da zai sa in zo in exposing ɗinsa a cikin al'umma. Shi ma bana tunanin zai min haka, amma su suka karya alkawari. Shine dalilin da yasa nake wannan hirar da ma ban ba, saboda su suka yi posting da hannunsu cewa sun kore ni, ni da Fati Keke. Can you imagine? Fati Keke, ni, Ramadan Booth, Rikadawa, Ibrahim Birniwa, a ce duk an kore mu a lokaci da ai ka san ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ƙungiyar da za ta kori wannan mutanen, to lalle a duba kwakwalwar wannan ƙungiyar, sai dai in ba hankali a cikinta.
Akwai waɗanda suke ganin cewa kuɗi ne ya raba kawunan ku. Me zaka ce kan haka?
Ai na faɗa a baya cewa idan kuɗi ne ya raba kawunan mu, to ai mun san akwai kuɗin da aka ce za a ajiye. Ai a yanzu ma cewa aka akwai ajiyayyun kuɗi, ga motoci, ga alƙawarrukan filaye da dai sauransu. Amma duk muka shallake wannan muka zo mu fita, muka shallake wannan muka fita don mu tsira da mutuncin mu. Mu tsallake irin wannan, ba magana kuɗi ba ce.
To kamar akwai wani tagomashi ko kuma wani alhaki na gudunmuwar da kuka bayar na wajen ita tara wannan dukiya da za a baku a nan gaba?
Wallahi ni ina tunani cewa tunda ma a age ɗin nan nawa, bana tunanin irin wannan kuɗin da na fuskanci cewa ba layi ne na daidai ba. Ko da za a bani su yanzu, bana buƙatar su. Saboda ni na ƙara in ƙara emphasizing cewa mutunci na ya fi kuɗi. To me zan yi da kuɗin da nake gani ba kuɗin daidai ba ne? Bana sha'awar wannan kuɗin kuma bana buƙatar su, kuma na san da su, shi sa na tsallake. Wallahi na bar su, ko da akwai tagomashin bana so.
Ka ce kuɗin kamar ba na daidai ba ne, me zai gaskata haka?
Duk kuɗin da za a ce za a tara al'umma ga baki ɗayansu bisa alƙawarin ga abin da za a yi, duk abin da kai alƙawari da shi ya zama doka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini, Allah ne ya magana a cikin Suratul Baqara. Idan za ku yi mu'amala ta wannan bashi ko ta yarjejeniya, ku yi rubutu. To tsarin da aka yi shi na rubutu, duk wanda ya karya, me sunan shi? An yi tsarin ga yadda ya to, amma sun karya. To kaga ya zama haramtaccen kuɗi ko kuma haramtacciyar dukiya da aka ajiye ta, ba ta da wani amfani.
Akwai wata yarjejeniya da kuka yi kafin ku shiga ƙungiyar?
Ƙwarai ku, akwai yarjejeniya da muka
Sai ku gani yanzu misali, mace sai ta sa hijabi, amma bakin nan, hannun bakin nan yake. Yanzu abin da ya kama daga nan zuwa nan duka lalle ne. Nan sai ta yi lalle mai kyau mai tsada, amma hijabin ya tsaya daga nan. Ba san ko kuna lura shi yanzu shine ake zamani shi. Da sai su sa ɗan ƙarami bakin nan ko bakin nan, duka sauran jikin babu hijabi, ko su sa shi zo bakin nan. Kun ga duk wannan ya safa masu siffa, amma wanga ya fi muni. Saboda nan ado ne ta yi a nan tun daga hannunta, tun daga yatsa ta har zuwa gwiwa ta nan duka lalle ne. Ya so daga nan abin da ya sama can ne kuma yanzu hijabi ya zo ya hawan liki. To kaga wannan ba ta shiga cikin, in ta zo ta yi sallah haka nan, sallar ta ba ta yi ba. Ta saba ma nassin duka jamhurin malamai, in ma malikiya ne, in ma ba wanda ba malikiya ba dai, ta saba ma jamhurin malamai fito dukan su gaba da. To wannan macen da ta yi sallah akan wannan, to sai ta rama wannan sallah, kuma tana buƙatar istighfari saboda ta saba ma shari'a. Kayan nan da ta sa ta yi kaya ne wanda suka bayyana adonta, kuma ta bayyana adonta, kuma Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada mata su bayyana adonsu sai abin da shari'a ta yarda shi. Da abin da shari'a ta yarda shi a nan shine su bayyana fuskar su da tafi hannunsu. To mace in ta yi haka nan ki, to za ta iya sallah, kuma za ta iya fita da gidanta, za ta iya fita kasuwa, za ta yi likita ko ta yi abin da take. Almuhim ta cika sauran sharuɗa wanda ba cikin babin hijabi ba ne muke, ta cika sauran sharuɗa, ya zamanto yana da faɗi, ya zamanto yana da kabri, ya zamanto bai kamar tufan maza ba, ya zamanto ba ta shafa masa mai ba, ya zamanto bai da burode. Aiwa, na tuna, za ku gani yanzu za a hijabi sai a mishi burode irin na shadda, ko daidai wuya sai ga mata sun ma hijabi burode irin na shadda, ko daidai inda ya kare ta sai ga an zo an sa zare an kewaye. Kun ga wannan ya zama ado duka, duk wannan ya zama ado, ya shafa mashi shari'a shi na sa shi hijabin da kanshi. Sannan kuma kada su zo su shafa mashi turare. Mace za ta fita da hijabin nan ta zo ta shafa turare. Sannan kar ta sa kaya wanda ake ganin ta daga nesa ana ganin ta, a'a, kuma kar ta sa kayan da za su lake ta, wato shi ma da ana ganin. Kaɗan daga cikin sharaɗan shi da kanshi wannan hijabin ya zama to ta sa kaya wa'anda shari'a ta da su, ba dole ba ne sai baƙaƙen kaya kamar yadda an Shi'a suka fi akai. Su malaman Shi'a suna ganin cewa kawai dole ne sai dai baƙaƙen kaya. Haka su ma dan su ga cikin sun shiga cikin baƙin ciki sai su sa baƙaƙen kaya, ya sa bakin abu saman kai su darma, musamman ma in dai maulidi ya kayo na Al-Hassan da Al-Hussein ko na Ali da suke yi ko na Fatima da suke yi, in ya kai to gaba ɗaya sai su sa baƙaƙen kaya don me? Don nuna baƙin cikin su saboda wannan rana da ta kasance. To kalkashi wannan malamai suka yi fatawar cewa yanzu a cikin wanga lokaci da muke ciki sai ga an maka rasuwa. In aka maka rasuwa sai ka doko wannan profile kin baki, sai ka sa bisa kan profile ka, sai ka rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki wannan suka ce ya saba ma shari'a saboda fahimta an Shi'a ce, sai kuma an Shi'a sun saba mi, sun saba ma sunna. Kenan in mutum ai mishi rasuwa ba dole ba ne, ya saba ma shari'a, zo doko bakin abu ya azaba suka ista cikin shi. A'a, wannan bai da wani ma'ana cikin addinin Musulunci. Mutum aka mishi rasuwa ya kasance dole sai ya bayyana ba suka istafi, to sai ya nemi ya rubuta ta hanyar rubutu yana neman addu'a ga mamacin shi ko kuma makamancin haka nan. Ba dole ba ne sai ya kawo wani abu bakin abu ya sa. In yayi haka nan yayi koyi da an Shi'a saboda su.
To sam ba haka ba ne. Wannan magana ita ce garanti. Ba wani wanda ke son Hauwa, ni kaɗai ne, kuma ba wanda zai ba ita, ni kaɗai ne. Sunana Abubakar Tukur.
Abubakar Tukur.
Ana man inkiya da Sadiq na Hauwa.
Sadiq na Hauwa. Ya kake da ita wannan yarinya mai rasuwa?
Ina son ta kuma tana so na.
Ita ce budurwarka kenan?
Insha Allah.
To mun ga wasu labarai na cewa ta rasu ne sakamakon ana son a yi mata auren dole. Me za ka ce dangane da haka?
Gaskiya babu wanda ya taɓa nuna cewa ga wanda za a bata.
Kenan kai ne dai saurayinta kuma baka san kana kashe shi da wani ba?
Eh, ƙwarai kuwa, ni kaɗai ne.
Menene, akwai wani ɗan sa'in sa taɓa haɗuwa ta taɓa haɗa ka ita a cikin 'yan kwanakin nan?
A'a, ba abun da ya haɗa ni da ita.
Ka ɗan fahimci cikin 'yan kwanakin nan tana da wata damuwa haka?
Eh, na fahimci tana da ƴar damuwa. Nike tambayan da dai take ce man, "Na Hauwa, kamar ka daina so na kamar yadda kake so na baya." Na ce mata ba haka ba ne ba.
Mahaifinta na sai haɗa ta da wani. Kai ka ga rubuce-rubucen? Kana Facebook ne?
Eh, na shiga na gani, amma kuma ba haka ba ne ba.
Ka yi comment cewa kai dai baka san kana kashe da wani ba kuma baka san.
Ai ni kashe ma wayan ne. Yau ne ma kawai, jiya ma da aka abun nan ɗina na ce to bari in buɗe wayar akan hakan.
Yanzu
Amma gabaki ɗaya kashe ma wayan ne saboda ban son wani duk kira da za a yi.
menene kiranka ga sauran duk waɗanda suka ga wancan abubuwa na baya?
Duk wanda ya yaɗa wannan abu muna mai Allah ya isa akan hakan, saboda ba bai da niyyar yi mata auren dole. Kawai dai ƙaddara ce ta Ubangiji, Allah ya riga ya gifta. Maganar da zai faɗi, to mu ya kamata a yi believing da maganar mu saboda mu ke tare da ita, mu muka san meye damuwarta, ba dukkan wasu mutane ba, saboda dama akwai masu ɗauka da yawa, wannan zai ce kaza, wannan zai ce kaza. To sam ba haka ba ne. Wannan magana ita ce garanti. Ba wani wanda ke son Hauwa, ni kaɗai ne, kuma ba wanda zai ba ita, ni kaɗai ne.
Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi Qur'ani. Dan me yasa zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan sa ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a cikin a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Ko da haka muke so. Allah, Allah, kai ka fi mu sanin wa zai zo ya gyara mana ƙasar nan a irin halin da muke cikin, halin ni ya Ubangiji. Allah ka kawo mana shi ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ko da ba nawa ba ne, in dai shine mai gyaran ƙasa, Allah ka kawar da nawa ka kawo naka mai kyau ya Ubangiji. Ya Allah, ko da ba naka ba ne, in dai na wa'ancan shine mai kyau, Allah ka kawar da naka ka kawo na wa'ancan ya Ubangiji. Ya Allah, da nawa da naku idan ba shine zai gyara ƙasar nan ba, Allah ka hana nawa da naku ka kawo na wa'ancan ya gyara ƙasar ya Ubangiji. Me yasa ba za mu ke irin wannan addu'an ba? Kowa ba yana da gwaninsa ba? Ina da gwanina, kana da naka.
Ka je ka yi yaƙi kan naka, gwaninka ya ci. Ni ma da je na yi yaƙi kan nawa ya ci. In faɗi kyawun nawa, ka faɗi kyawun naka. Kar na faɗi munin naka, kar ka faɗi munin nawa. In yi addu'a da zuciya mai kyau, in ce ko nawa, ya Allah, duk yadda nake son nawa da nake gani, Allah ka kada shi in ba shi ne alheri ba. Kai ma ka je kai wannan addu'a. Inda gaske muke, za mu gyara ƙasar nan. Amma ƙarya muke, son duniya muke. In utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskaduna. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Kuma in kana da kirki, ganin da kake nagari a koye ne, gaibi ne, baka sani ba, Allah ne ya sani. Ka faɗa ka ce, ya Allah, inna wa fitina ne al'umma, Allah kar ka bashi mulki. Ka je ka yi irin wannan addu'a, kai ba ka je ka yi, ni ma na je na yi, su ma su je su, duk mu haɗu mu yi wannan addu'a. Idan mun yi da zuciya mai kyau, halin da ƙasar nan take ciki, duk wanda ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar, wallahi harkar shugabanci zai tada hankalinsa. Mummunan nufi ake shirya wa talakawan ƙasar nan ya wuce duk inda kake zamani, ya wuce yanzu ina zagin wancan, kana zagin wancan, kana zagin wancan. Ya kai ne mu haɗa kai mu yi ta yin addu'a, Allah ko ina mai kyau yake, Allah ka kawo mana shi. Amma sakarci yan siyasa ba za su bari a zauna lafiya ba, sai sun haɗa ɗan gida ɗaya da gida ɗaya, malami da malami, uwa da uba, ɗa da ɗa, sai an haɗa an yi ta rigima. Saboda haka shine suke cin riba. Kuma kai da kake yabon su, gobe in baka yabe su ba, zagin ka za su. Wa'annan ƙazaman 'yan siyasa masu kirkin mutum nawa ne? Ɗan kaɗan ne. Biyan buƙatar su suke so su yi da kai. Kar ka kuskura ka tsaya ka zubar da imaninka, ka rasa lahirarka akan duniya tamanan kalilan da ba ta da amfani. Mu yi addu'a ya ƴan uwa, Allah yana gani, mu kaskantar da kai, mu yi kuka, mu karanta Qur'ani. Halin da muke ciki a wannan ƙasar ya wuce duk inda kake tsammani. Duk wanda ya san halin da ƙasar nan take ciki, wallahi tallahi bacci ba sai ya sha magani bai sa'a ba. Muna magana good governance, muna magana good leaders, muna magana leadership mai kyau, amma an zo an sa mana hayaniya a jiki. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, ba sai wanda muka sani ba, ya Allah. Ya Allah, ba fa wanda muke sani muke gaya maka ba, in mun yi haka mun yi mutunci. Ya Allah, wanda kai kasan shine mai kyau, wanda ya cancanta, ya Ubangiji. Ko wanda muka sani nan, ko wanda muka sani nan, duka kawar da su, ya Ubangiji, in ba su ne alkhairi ba. Ka kawo mana wanda shine alkhairi a ƙasar mu, a garin ba jihar mu, ya Ubangiji. Wannan ita ce amana da zaka yi wa al'ummarka. Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi da Qur'ani. Dan me yasa zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne, ba zan fita na je na yi ra'ayina ba. Ƴan uwa, ƙasar nan tana cikin masifa, tana buƙatar addu'ar ku, ya ƴan uwa. Muna cikin tashin hankali, ya ƴan uwa, wannan ƙasar. Ubangiji ka zaɓa mana nagari, Allah ka zaɓa mana nagari, Allah ka tausaya mana. Nagarin sai ya zo sai ka rasa ya me ke faruwa. Duka wannan al'amuran ya shafe mu, ya dace mu binciki kawunan mu ne a yanzu, ba mu ke aibanta junan mu ba. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina. Yan uwa, mu yi wannan addu'a, muna tawassuli ga Ubangiji da ayyukan mu nagari. Allah ka ba mu nagari, ba wanda ni nake so kai kake so ba. Allah ka ba mu wanda zai gyara al'umman nan, za a samu canjin al'umma, canjin gyara a wannan al'umman ta hannunsa. Allah ka ba mu shi, ya Ubangiji. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Qumu ila salatikum wa sawsufakum yarhamukum Allah.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama mun, Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya tsare mana zuriyar mu daga mummunar kaddara da fada mugun hannu na mugaye, ya raba mu da kwaɗayi da kaucewa siratal mustaqima, ya sa mu rayu a wannan duniyar lafiya, ya sa mu gama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.